To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annabi alaihi wanda suka dinga yin balahira, suka tsaurara wa musulmi, Annabi alaihi sai kan ya ce da sahabbai, ku yi haƙuri, na ga yana da hankali. Hankalinsa zai kai shi zuwa daidai. Haka ya gaya wa Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, yana da hankali. Sannan ku ana zaune a waje sai ga Khalid ya taho. Ya Rasulullah, na ga gaskiya na bi. A bayar da ya sako ta alfarma ce ta wadda ya saba. Ya ce a cire ta, daga yau ba zan sake sawa ba. Ya ce na gaya maka yana da hankali. To shi hankali, Ƙur'ani ya ajiye mana abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da masaniya kar ka bi shi. Zauna sai ka gane shi cikin sa da bai. Ka gane alherinsa ko rashi, ka gane ƙarshen me zai zama. Shine matakin hankali. Na biyu shine inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduna. Abin da ka zo ka tarar ana kafin zuwanka duniya, kar ka yadda ka rungume shi sai ka bincika shi ka gani. Akwai alheri ko ba? To da shi ake samun hankali ya ci gaba da ƙaruwa. A inda ake koya mutum hankali, sai a ce masa in magana ta zo maka, to kar ka yar kuma kar ka ɗauka. Ba a yarwa kuma ba a ɗauka. To a nan za ka zo mai hankali. Saboda me ba a yarwa? In ka yar ta zama gaskiya ce, za ka yi da na sani gaba. In kuma ka ɗauka ba haka ba ne, za ka yi da na sani. To me za ka yi? Duk abin da ya zo, zauna ka bincika shi a hankali. Sannan wuta in ta taso, ko ta zahiri gobara ko ta ma'ana wata fitina, ba mai kashe ta sai mai nutsuwa. In an haɗa hankali guri ɗaya, to za a iya warwarewa. Wa duk abin da ya zo sai ka duba me ya jawo, me ya jawo. Wata rana muna shekarar ƙarshe a SAS, Professor Annabi Suwaid, mana Allah ji kansa, kamar yanzu, sai ya kalle mu sai ce duk cikin ku ba mai hankali. Professor, mu ɗin da ci ba mu da hankali? Ce Wale Sabi, Allah ji kansa, sai ce duba iri na to da su wani mu lokacin mu ne yara. Sai kamar sai ba ku da shi. An kuna da shi zan muku tambaya. Ce wai a cikin ku nan yanzu in ya tashi daga makaranta je gida, yana zuwa ya ga wani garsa keken ƙato ya fidda hannu ya zabge mahaifiyarsa da mari, me zai yi? Ce sai in buge shi. Ce to a nan ka tabbata mahaukaci. Kaga a nan emotion ne. Mai hankali sai ya tambaya me yasa da bai mare ta ba, ko me yasa ya mare ta yanzu. To a nan hankali yake. Amma in ba irin wannan nutsuwar, shi kenan. Shi yasa duniyar kafirai yanzu take haɗa husuma a duniya, saboda masu hankali kaɗan ne. Duk ƙasar da ga ana fitina, Yahudu ne suke haɗa ta. Sai su shirya wani ɓangare ta can da zai yi wani abu wanda zai cuci wa'yannan. Kuma wa'yansu ne suka sa su. Su wa'yannan da aka cuta ba za su yi tunanin me ya ja ya aka yi ba, su matsa hankali su za su mai da martani. Wata shekara an taɓa shirya wani, suka shirya mana musifa da fitina a Kano. Sai aka tsara za a ba waɗansu kuɗi su saka kaya irin na musulmi su shiga Sabon Gari. Su je su samu manya-manyan cocina kamar guda biyar su kunna musu wuta. In suka kunna musu wuta, ba alaƙar musulmi a ciki, wani ne ke so ya cimma wani burinsa kawai haɗa Kano fitina. In suka kunna wuta, kana jin Kiristocin Kano za su iya gane wannan? Sai za su yi musulmi suka musu. To ana yin wannan da kwana 2 kuma an shirya wa'yannan za je masallacin Fagge su kunna masa wuta. Sai a ce Kiristoci sun mai da martani. Saboda haka da musulmi da Kirista babu wanda zai shiga cikin nutsuwa ya gane wani abu ne aka yi. Haka za a ci gaba, rigima ta tashi, Allah ne ya san ran da za ta mutu. To shi sa duniya masu hankali kaɗan ne.
Duk abin da ya faru a wani guri ka auna, sai ka tarar wani ne ya tsara yake so cimma burinsa. Shekarun baya Misira aka yi ta samu ne, sai a ce an je wata coci an ƙone ta. A faɗa a rediyo da talabijin, sai in ce da yara ba fa gaskiya ba ne. Wani ne ya tsara don ya rikita Misirawa. Da yake ƙasa ce ta masu ilimi, da abin ya tafi ake wajen kashi 10 sai suka gane cewa haɗawa ake don husuma ta tashi. To kallon abu da basira in ya zo, ba za ka yanke hukunci ba, za ka bi shi a hankali, a hankali, a hankali sannan. Sannan daga cikin abin da ake na samun hankali shine idan mutum ya fito ya magana, yana da manufar yin magana ko ba shi da ita? Yana da ita? To kai kuma da ka ji fa, kana da irin taka fahimtar? To ba dole ba ne fahimtar ka ta daidai da manufarsa. Daga ka fahimce shi, ka yanke hukunci a kan cewa fahimtar ka ita ce manufarsa, to babu hankali a ciki kuma zalunci mutum zai yi. Sai ka bi a hankali ka tabbatar maganan nan da ya faɗa, fahimtar da kai ita ce manufarsa, to sannan kai hukunci. Shi yasa za ku ga kotu ba wanda ya fi alƙali hankali. Duk wanda ya je kai masa ƙara, ba ruwansa da shi, ko waye. Shahida ka kura. Ka zo da shaidu. Alhaqqu maqdahu salasu. Shuhud. Aw yaminun aw jala'u. Shaida ta zo ko mutum ya rantsuwa ko kuma abin ya warware ya fito a fili. Alƙali da ya zo aka zo aka tsaye da mutum biyu baya goyon bayan kowa. Kawai hujjojin da za a bayar da su za a dogara, sannan in abin ya kai aka ƙure za a yanke hukunci, ba zai ba sai an yanke hanzari. Abubuwan da mutum za a yanke masa hukunci sai an bi shi daki-daki. Kalmar nan da ka faɗa, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ni na fahimci kaza da kaza da kaza kake nufi, shin haka ne? Sai ya ce da alƙali duk abin da ka fahimta na haka nake nufi. Sai ce wane, ka ji abin da ya faɗa? To ka zama shaida, sai alƙali ya rubuta. Wane, ka ji abin da ya faɗa? Ka sai da ya rubuta. Sai sake dawo masa da maganar abin da ɗin nan na fahimta da kaza da kaza haka kake nufi? In ya ce sai sake cewa wane ka zama shaida, sai rubuta, wane ka zama shaida, sai ya sau uku to zai yanke masa hukunci. To shine hankali. Sai an tarbiyyanci yara hankali akan irin waɗannan abubuwa. Manyan ma sai an yi, sai an fi ƙarfin zuciya. To sannan hankali yake tabbata. Wannan shine a ɗan taƙaice abin da zan faɗa, kuma a koya mutum ƙarancin yin magana. Idza tamma aqalul mar'i qalla kalamu, ba yaƙin bi humqil mar'i in kana mukhsira. Ana tarbiyyantar hankali da jawabinsa da maganar sana ƙara ƙasa raguwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.